An ɗauke su daga ɓangaren karatu, ana son a mai da su ɓangaren banga siyasa. Saboda duk lokacin da aka ce maka yara sun ƙara secondary school, shekara 12 yaro yana bauta, a ce kuɗin da za a biya mashi kawai na jarabawa wanda bai wuce 40,000 ba a kasa biya mashi. Shekara mai zuwa wani wasu su zo, wani sai su zo, a kasa biya musu har shekara 4. Amma manta su 'ya'yansu suna karatu ha, kuma suna karatu best school a ƙasashen duniya. Best school.
A ci gaba da kawo maku shirarmu kuma inda muke tattaunawa tare da masana, kama daga 'yan siyasa, 'yan kasuwa, wayanda suke zuwa suna ba da gudunmuwarsu a wurare daban-daban. A wannan ɗaki namu muna tare da Honorable Bashir Mai Unguwa Gusau, Yariman Jauri kuma Turakin Madawaki, kuma ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara na jam'iyyar AA, ma'ana Action Alliance. Kuma insha Allah za mu shiga a wannan shiri inda za mu tattauna tare da shi game da siyasar jihar Zamfara a matsayin shi wanda ya takarar gwamna. To masu kallon mu da sauran mu, a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman inda muke tattaunawa tare da manyan 'yan siyasa a wannan jiha ta Zamfara, kama daga 'yan takarkari. Kuma a wannan lokaci muna tare da Honorable Bashir Mai Unguwa Gusau, Yariman Jauri, Turakin Madawaki, kuma shugaban 'yan kasuwa na jihar Zamfara, kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar AA, Action Alliance. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan ɗaki namu mai albarka inda muke kawo muku shirarwa masu ƙayatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ranka yadda, wannan shine karo na farko a wannan tasha, kuma na san yanzu insha Allah al'umma suna tare da kai inda za su ga irin jawaban da kuma irin fashin bakin da za ka yi akan abin da ya shafi siyasar jihar Zamfara da kuma ci gaban jihar Zamfara. To masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa maku, ranka yadda, kasancewa kana ɗaya daga cikin 'yan takarkarin gwamna, kuma har ka kai wani mataki za mu ce ba a wuce sauran sati guda ba ko sati 2, kuma mun ga akwai 'yan takarkarin sanatan ko waɗanda suna gab da ci ko kuma sun ci, amma duk da haka nan kuma ka jaye jikinka kuma ka mara ma jam'iyyar PDP baya a jihar Zamfara, ma'ana Dr. Dauda Lawal Dare. Menene dalilin aikata haka kuma menene dalilin haka?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin iyawarsa da yassarewarsa muka samu kanmu a wannan rana na wannan ziyara da na kawo wannan gidan talabijin mai albarka. Kamar yadda ka sani, ita siyasa kacokan a duk duniya akan yi ta don tunanin kawo ma al'umma ci gaba. Waɗanda suka ɗauke ta hanyar samun kuɗi ko ta muƙamai, a gaskiya sun yi mata bahaguwar fahimta. A matsayina na ɗalibin siyasa wanda digiri na na farko har na biyu ɓangaren siyasa na yi shi, na san meye siyasa, na kuma san meye siyasa ta ƙunsa. Kuma a jihar Zamfara tun siyasar Yariman Bakura aka zo ta Mamuda har Yari, duk da mu aka yi wannan gwagwarmaya. Wannan fuska ta ba baƙuwa ba ce ga siyasar jihar Zamfara. An san irin rawar da muka taka da kuma gwagwarmayar da aka yi da mu zuwa yanzu. Kuma kacokan abin da ya ɗauki hankalina na in ga cewa na fito wannan takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Action Alliance ba zai rasa nasaba da kasawa da na ga ita gwamnatin Matawalle ta samu a jihar Zamfara ba. Sauran gwamnonin akan ga wasu wurare da suka samu tuɓa-tuɓai, amma kuma akan iya cewa ga wasu gurare da suka ci nasara a kai. Amma shi Matawalle kacokan baka da inda za ka iya cewa ga inda nasarar shi take. Babban abin da ya damuna bai yi matsalar tsaro ba, da matsalar ilimi, da matsalar abin nan ne kasuwanci. Idan ka dibi sha'anin lafiya da harkar gona da ruwan sha da mi, duk zero. So idan dai kai ɗan jiha ne wanda kake ma jihar nan fatan alkhairi, kake son cin nasarar jihar nan, haƙiƙanin gaskiya dole ka yi ƙoƙarin ganin cewa ka samu dama wadda za ka kawar da wannan siraɗi da ake bisa gare shi.
Idan kuma kana bisa ga hanyar nema ɗin nan ka ga wani wanda ya fi ka cancanta kuma da manufofi iri guda, idan dai jihar ci gaban ka ba aljihunka ba, a dole ka ga cewa kana iya mara mashi baya. A iya inda aka fito, na yi gwagwarmayar neman gwamna a jihar Zamfara. Akwai abokanai na da masu yi min fatan alkhairi da dama waɗanda sun ta ƙoƙarin su jaye ni zuwa ga tafiyar gwamnati mai ci. An ta alƙawulla tun kamin yanzu, an yi alƙawalin muƙamai, an yi komo aka yi na kuɗaɗe. Na ce wallahi ni ba su ne gabana ba, kuma Allah shi ne shaidata. Gidana kusan an yi lokacin da kusan koyaushe wanga ya fita wanga ya shigo, kuma 'yan waccan gwamnati ne abokanai wanda an saba tafiyar siyasa da su. Ƙoƙarin su shi ya za a yi yanzu in bi tafiyar Matawalle, don su a ganin su ba yadda za a yi ta faɗi. Ita ce da nasara, kuma za su yi min baƙin cikin a ce an sake komawa wasu shekaru 4 ba da ni ba. Ni kuma abin da nake kallo alƙiblar yanayin jihar Zamfara, yanayi da mutanen ƙauyukanmu ba su kwana da ido biyu. Mafi yawancinsu suna kwana bisa itatuwa, sai safiya ta waye sannan su zo su fuskanci iyalinsu. A yanayin da gonaki an yi noma an kasa cire abin noma saboda fargabar tsaro. Yanayin da 'ya'ya suka zama marayu, mata suka zama jawarawa sanadiyyar ta'addancin waɗannan mutane 'yan ta'addan daji. Su waɗannan abubuwa da sun taka rawa sosai wurin karya tattalin arzikin jihar Zamfara, wurin sanya tsoro ga duk wani wanda zai iya hitowa daga wata ƙasa ya ce zai zo ya sa hannun jari ko ya zo ya samar da wani kasuwanci a cikin jihar mu ta Zamfara. Idan ka kalli sha'anin ilimi kuma, yaranmu an ɗauke su daga ɓangaren karatu, ana son a mai da su ɓangaren bangar siyasa. Saboda duk lokacin da aka ce maka yara sun ƙara secondary school, shekara 12 yaro yana bauta, a ce kuɗin da za a biya mashi kawai na jarabawa wanda bai wuce 40,000 ba a kasa biya mashi. Shekara mai zuwa wani wasu su zo, wani sai su zo a kasa biya musu har shekara 4. Amma kar ka manta su 'ya'yansu suna karatu ha, kuma suna karatu best school a ƙasashen duniya, best school in the world. Su ne a Ingila, su ne a Dubai, su ne a US. Su kaga ba ƙaramin zalunci aka yi ma 'ya'yan talakawa ba a jihar Zamfara na hana masu ilimi. Don duk lokacin da aka haramta ma ɗanka ilimi, to an haramta ma gidanka ci gaba, an haramta ma unguwarku ci gaba, an haramta ma garinku ci gaba, an haramta ma jihar ku ci gaba. So wannan yanayi na ana ta ƙoƙarin dawo da jihar mu baya baya baya, so kusan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka zaburar da ni na in yi wannan takara. To alhamdulillah, Dr. Dauda Lawal Dare, His Excellency, mun san juna da shi tsawon shekaru aƙalla 3 da suka wuce, kuma akwai fatan alkhairi tsakaninmu. Duk da na fito takarar nan, akai-akai muna abin nan ɗin juna, ina kiran shi ga waya mashi fatan alkhairi da addu'o'i. Wannan kuma ba zai rasa nasaba da yanayin tunanin da na ga yana da shi ga jihar Zamfara ba. Tun da muka fara zaunawa da shi, mun tattauna har kusan ƙarfe 3 na dare muna tattaunawa a Kaduna. Ya faɗa mana manufofin shi A to Z. Sai na ga irin wannan mutum, idan Allah ya ba shi dama, to jagorancin da zai yi a jihar Zamfara jagoranci ne da ba a taɓa yin irin shi ba. Duk sauyi da ake buƙata mai ma'ana, cikin ikon Allah zai samar mana da shi. So sai gashi ya fitar da manifestation nashi, manufofinsa ga jihar Zamfara. Daga ciki tsaron nan da nake ta magana, sai na ga shi an na farko. Sha'anin ilimi da ya damu mu yake kullum ɓata rayuwata, sai na ga shi ne na biyu. Na uku sai na ga harkar kasuwanci, wadda ni matsayina na shugaban cibiyar 'yan kasuwa na san an bar mu baya sosai. Akwai wuraren da in muka je ma zolayan mu ake yi, ana kallon mu mutanen da ba mu san inda aka sa gaba ba. Diba da irin ɗimbin arzikin da Allah ya muna na ma'adanai da na ɓangaren noma, a ce amma mun kasa samun shugabanni waɗanda za su saita jihar ta hau siraɗin da za a samar da ci gaban da al'umma Sai dai wasu su zo su ci gaba mu, ba dai mu ce nema gare su ba. So na ga akwai harkar noma, akwai yanayi na samar da aikin yi ga mata da matasan mu ta hanyar tsari na skill acquisition. So a taƙaice dai, small and medium enterprises za su samu gata a gwamnatinsa.
To honorable, kayan ka ci cimma bukatu, me za ka ce ga wannan zargi da mutane suke yawan rubutawa ko kuma suke yawan cewa?
To ai ka san shi sha'anin rayuwa, ba za ka hana ɗan adam ya faɗi abin da yake ganin shi ne ga tunanin shi ba. Amma gaskiya al'amari shine, ko da na fito takara, na fito da zimmar da in zan ci jihar Zamfara. Kuma kusan wannan shi ne hituwa ta farko da na taɓa yi. Amma shi ɗan adam an ce yana da kyau ya ma kanshi adalci da kanshi. Kai da ganin wanda ya fi ka karɓuwa a bisa ga manufofi da tunani da tsari da yake da shi, ka sani. Abin da ya sa na ƙi bin Matawalle, saboda ban tunanin Matawalle tunanin shi ko ƙudurin da yake da shi ga jihar Zamfara ya kai 1/3 na abin da nake da shi ga al'ummar jihar Zamfara. Ba kuma zan iya bin shi don abin da za a ban ba ne, don duk abin da za a ban, abin da zan sa aljihu ne in kashe. Amma kuma na san cewa Allah zai tambaye ni. Na san Allah zai tambaye ni. Matuƙar tambaya ta akan don me ga hanya ta jagoran da nake ganin zai iya tsamo al'umma daga yanayin da suke ciki, amma na bi wannan ne wanda nake ganin za a shi wani abu ga hannun shi.
Za ka dawo inda shi daga nan ɗan takarar da ya fi yana daga nan wannan abin ya fara.
Yawwa. Ita ga tsari na mu'amala ta rayuwa, kai da ganin wanda karɓuwar shi ta wuce taka ka sani. Kuma Dr. Dauda Lawal Dare ya zo da wani nau'i na siyasa wanda a tarihin jihar Zamfara ma ba a taɓa samun shi ba. Na mutumin da ake kallo ba ɗan siyasa ba, ake kallo bai tare da 'yan siyasa, kuma zama guda ya zo ya samu karɓuwar da a tarihin jihar Zamfara ba a samu wani ɗan takara da zama guda ya samu wannan karɓuwar ba. So wannan in za ka yi ma kanka adalci, dole ba ka da mahitar da ta wuce ka bi shi a yi tafiya da shi. Saboda ni ba zan iya bin tafiyar Matawalle ba. Saboda a tunanina da lissafina, Matawalle bai da ɗaya cikin uku na fahimtar da na jihar Zamfara. Tun daga matsalolin jihar Zamfara har hanyoyin da za a inganta jihar Zamfara. Abinda ma na kalli gwamnatin Matawalle hauragiya. Don duk waɗanda suke zuwa su ce min yanzu a yi tafiyar Matawalle. Akwai wanda nan mu tambaya, na ce mashi yanzu wane ya ce, na ce yanzu kai nan ne da niya duk muna da zarafi da Allah ya muna na za mu iya ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan mutum daga primary school har zuwa jami'o'i. Shin yanzu ya kake tunanin ɗan talaka wanda babansa yake fitowa fita abin da suka ci ga yini, shi ya zai ɗauki nauyin ɗan shi na karatu, har in gwamnati ba ta iya tallafa mashi, har in makarantunmu na gabar da firamare an rufe su na kwana saboda rashin abinci, ba a iya ciyar da ɗan talaka? Ya kake tunanin alƙiblar ɗan talaka za ta kasance nan gaba? Anya ba kana tunanin ana son a ci gaba da amfani da shi a matsayin ɗan banga siyasa ba, ko a sa shi cikin attajiri ba? In dai tunani kake son ka yi na gaskiya, to dole za ka yi tunanin hanyoyi da za a bi waɗanda za a taimaki ɗan talaka, a taimaki al'umma jihar Zamfara, ba wai kai ƙashin kanka a taimake ka ba. A kan wannan na ce ni ba zan iya tafiyar Matawalle ba. Kamar yadda na ce, an bi ni da kuɗaɗe, an yi min alƙawarin muƙamai, mutane kashi-kashi sun sha zuwa wajena. Na ce wallahi akwai ranar da ɗan majalisa kusan guda huɗu da kwamishinoni suka haɗu akan cewa lalle lalle sai na faɗi ni na kaso a min saboda yanzu in yi tafiyar na Matawalle. Akwai wani ɗan majalisa abokina wanda kowa ya san shi, ya sani tare da shi tun jami'a muna tare da shi. Sai aka Kira shi aka ce mashi, "Wane, ka zo a shiga cikin meeting ɗin ga ya kamata wani duk yadda za a yi yau sai ya bar tahiyar, duk da yake ya dawo ma gwamnati." Ya ce wannan wallahi ba zai bar tahiyar da yake ba, kuma wannan ba zai dawo ma gwamnati ba wallahi, saboda shi ya san wa anni.
Saboda sun san
Su ko suna gani na ne kawai, suna ganin kamar easily akan iya juya. Ya ce wallahi ba za a iya ba. Ya ce abinda kawai nake ba ku shawara, ku sanya mai idanu. Gobe na yi kawai sai sun ka ganni wajen Dr. Dauda da ni da ɗimbin jama'ata, mun mara mashi baya, kuma mun yi alƙawalin duk abin da muke iya yi na ƙarfi, tun daga aljihu har magana har kai kawo, to za mu mara mashi baya kan nasarar shi. Kuma alhamdulillahi, Allah cikin ikon shi ya tabbatar da nasara gare shi. So babban al'amari shine muna gode ma Allah da wannan nasara da Allah ya bashi. Abu na biyu shine na ji mutane suna ta kiraye-kiraye akan 'yan wanka, 'yan wanka, 'yan wanka. Yana da kyau wannan sabon gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ya sani cewa babban abin da ya ruguza gwamnatin Matawalle tun farko shine ganin cewa shi da al'ummar shi ba su cancanci su iya jagorantar jiha ba sai sun yi kalaci. Ta wannan yanayin ne suka je suka kalaco mutanen da ba su da fata alkhairi gare su, ba su da manufa mai kyau gare su, suka ba su mukamai. Duk lokacin da ka je ka ɗauko wani wanda ya tafiya wata tafiya ba taka ba, kai ka san ba masoyinka ka ɗauko ba. So don haka duk wani contribution da zai bayarwa na wajen rushewar ka sai ya ba da shi. Don haka har koyaushe muna ba da shawara ga wannan sabon gwamnati ta yi ƙoƙari a kan mutanen da suka wahala da ita aka yi kai kawo Allah ya tabbatar da ita, ya zamanto duk mukaman da za a raba, a raba wajen wannan cycle ɗin. Amma na ɗai, a tabbatar da mutane masu ilimi. Na biyu, a tabbatar da masu experience. Ba wai don kayi siyasa ba kawai, a'a, menene cancanta kaga kujerar da ake son a baka? Ko ba don wani naka yayi siyasa ba, ko kuma yankin ku an yi siyasa ba, a'a, dole ya zamanto ka cancanci abin nan da ake son baka ta ɓangaren ilimi da kuma gogewa. Don ita wannan gwamnati muna son ta bambanta da dukkan gwamnatocin da aka yi, ta bambanta wajen caliber of people ɗin da za su jagorance ta da kuma kasancewar ci gaban da za ta samu ma al'umma, saboda expectation ɗin da al'umma suke da shi ganta is very high. So kuma muna fata ga al'ummar jihar Zamfara da su ci gaba da taya wannan bawan Allah da addu'a akan Allah shi riƙa hannun shi, ya mashi jagoranci, kuma ya zama gata gare shi, ya ba shi nasarar sauke nauyin da Allah ya aza mashi, sannan al'umma suka aza mashi.
To yanzu abu na kusa da ƙarshe, a matsayinka wanda kake ɗan takara, abokin shi, ma'ana saboda wanda ya takara da mutum ya jaye ba ƙaramin alfarma ce mai ba, saboda irin gwagwarmayar da aka fito na su wancan gwamnati suna neman ka tsaya, ka tsaya, amma ka ƙi ansa goron gayyata su. Yanzu gashi Allah ya bashi nasara, ko kuma Allah ya baku nasara dukan ku, tunda nasarar shi nasarar ka ce. In yanzu ka haɗu da shi, duk da yake yana da blueprint ɗin shi, yana da manufofin shi, wata shawara ce ta farko wadda za ka fara bashi ba don komai ba don amfanin al'ummar jihar Zamfara kuma ci gaban jihar Zamfara?
Da farko dai zan maka gyara, mai gidana ne.
To, mai gida.
Ba abokina ba ne, mai gidana ne. Sannan na biyu, kamar yadda na ce maka, wannan blueprint ɗin nashi shi ya ja hankali na zuwa ga tafiya da shi. Kamar yadda ka sani, duk inda aka ce ga jahilci, to jahilcin nan shi yake haifar da talauci. Shi kuma talauci idan ya yi yawa ga al'umma, dole a samu rashin zaman lafiya. Ko ba matsalar ɓarayin daji ba, duk society da jahilci ya yawa, to talauci zai zo ya dabaibaye su. Da kuma talaucin da ya dabaibaye su, za a cimma cewa ƙarshe tashin hankali here and there zai zama shine a daily business nasu. Don haka babban abin da zan ƙara kira ga shi wannan zaɓaɓɓen gwamna shine ya yi sticking kan manufofin da ƙudurorin da ya ɗaukan ma kanshi akan jihar Zamfara. Matsalar tsaro ɗin nan ya ba ta muhimmancin gaske. Duk wanda aka sama da hannu ciki, ba sani ba sabo, kowane ne a hukunta shi. Ina ganin har yanzu Kwamitin da su former IG suka yi, MD Gusau, har yanzu recommendation nasu bai tafi ga banza ba. Ana iya zuwa a kakkaɓe shi, a dibi yanayin yadda za a implementing nashi, sannan a ƙara da wasu sabbin abubuwa da ake ganin in aka haɗa za su taimaka wajen shawo kan matsalar tsaron jihar Zamfara. Sannan matsalar ilimi ɗin nan, a samu gogaggun malamai daga jami'o'i, muna da su tun daga professors, doctors, PhD doctors, waɗanda su sun ga jiya sun ga yau, kuma sun san hanyoyin da za su aza gwamnati, su aza ta ga siraɗi wanda yake in Allah so mai ɗorewa ne. Hanyoyin da za a inganta sha'anin karatun makarantunmu na firamare, secondary da tertiary institutions. Wannan idan Allah ya taimake shi ya haɗa tunanin shi da na su waɗannan mutane waɗanda suna cikin system ɗin nan, to in Allah so za a yi nasara. A ɓangaren economic, inganta sha'anin kasuwanci, na farko dai shi gogagge ne akan wannan ɓangare. Duniya ma ba Najeriya ba, tun daga Najeriya, Afirka da duniya an yarda da shi akan wannan. Ya sha samun kyaututtuka na yabo akan ɓangaren sha'anin tattalin arziki. Sannan kacokan yana da kamfani, consultancy company ne, wanda yake ba da shawarwari yadda mutane da kamfanona da ƙasashe za su inganta tattalin arzikinsu. To muna ganin wannan gulbin shi ne, amma duk da haka nan ba zai rasa buƙatar ya samo wasu waɗanda zai sake haɗa gwiwa da su don a ga cewa an yi nasara akan wannan ɓangare ba. Kuma mu a ɓangare na Chamber of Commerce a shirye muke mu yi aiki da gwamnati kafaɗa da kafaɗa, mu taimaka mata ɓangarora daban-daban. Don can inda aka hito, waccan gwamnati wadda ta kau, mun zo da shawarwari waɗanda za su ciyar da ita gaba, amma da yake ba shi take ƙuduri ba. Na je Nexim Bank, na sha faɗin wannan magana, na samu MOU na 2 billion naira tsakanin Nexim Bank da Zamfara State Government, wanda kusan an ba da waɗannan kuɗaɗe a jihohin Najeriya, wasu har sun canye nasu suna nema a ƙara musu. Amma muka zo gwamnatin mutum da ta nuna ba ta da buƙata da shi. Muka samu program na Export Promotion Council, wanda shi ma da za a yi amfani da shi zai taimaka ma al'ummar jihar Zamfara da rage mana raɗaɗin talauci. Amma suka nuna ba su da sha'awa. Don me? Don su ba shi ne ƙudurinsu ba. Abin da a ƙudurinsu shi ne hanyar da za a ci gaba da bautar da al'umma cikin talauci. In lokacin zaɓe ya yi, a hito da abin nan na taliya da ruɓaɓɓen abin nan garin masara da wata 'yar shinkafa tiya guda, a ja ra'ayin mutane da turmin atamfa. In ba an sanya ku cikin wannan ƙangi ba, ba da za a yi a bautar da ku ta wannan yanayi. Amma idan da an aza ku ga siraɗi na kasuwanci, yau mutum yana hita ya samu 10,000, mace tana da sana'a da za ta samu ko 500 ce ga yini. Wallahi ƙarya ce a bata turmin atamfa ko a ce a bata tiya shinkafa biyu ko tuwon masara ta 'yan gudun hijira da an ka kawo tun lokacin da 'yan gudun hijira da ta corona ba a raba ba, a ce wai za ta tasirantu wajen ta zaɓi abin nan. Amma duk da haka nan muna gode ma al'ummar jihar Zamfara, musamman mata, wanda duk da cikin jarabawa ta rashi da al'umma suke ciki, bai hana su su yi abin da suka gani ya dace ba na kawar da wannan gwamnati zuwa ga zaɓen wanda ta cancanta ba. Kuma duniya ta yabe su, kuma tana cikin yabon al'ummar jihar Zamfara akan cewa sun san abin da suke yi, sun yi abin da a daidai. Akan wannan muna ƙara gode ma al'ummar jihar Zamfara, muna fata Allah sa su ci amfanin wannan gwagwarmaya da suka yi. Sannan abin da ya shafi aikin gona, akwai ma'adinai da ɓangaren aikin gona wanda tuntuni muna da su, blueprint ne na Chamber of Commerce. Amma tunda mun fahimci gwamnatin ba ta da sha'awa ga wannan ɓangare, asali ma ma'adanan sun yi son su ci gaba da amfana da su ba tare da sanin al'ummar jihar Zamfara ba, to sai muka ga cewa ba no need mu abin nan ɗinsu. Amma dai yanzu in Allah ya so, za mu kakkaɓe waɗannan takardu, mu gyara su, mu kai ma shi wannan zaɓaɓɓen gwamna Allah su.
Abu na ƙarshe, wani fata gare ka ko kuma saƙo kake da shi da al'ummar jihar Zamfara?
Abin da nake fata da kuma ƙoƙarin isar da saƙo ga al'ummar jihar Zamfara shine, da farko dai akwai zaɓe da zai zo 15 ga wannan wata. Yana da kyau su sani Zaɓen Ikira Aliyu Bilbis da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ba ƙaramin alkhairi ba ne ga al'ummar jihar Zamfara, musamman Zamfara ta Tsakiya. Wayannan mutane jajirtacci ne. Shi dai Distinguished Senator Ikira Aliyu Bilbis ya riƙa mukami na ƙaramar hukuma kacal, amma duk Zamfara, in maka na mahaukaci, ba a samu ciyaman na local government ba wanda ya yi aikin da shi Ikiran ya yi ba. Kusan ana ganin wannan dalilin ya haɗa shi haɗa da gwamna na wancan lokacin, da har ana kallon yana challenging ɗin gwamna ga ayyuka. Wannan na farko kenan. Sannan ya riƙa minista, an ga abubuwan da ya yi. Kabiru Ahmadu Mai Palace shekarar shi 4 na majalisa, an ga irin gwagwarmayar da ya yi, irin abubuwa na alfanu da ya kawo ma al'ummar jihar Zamfara, musamman mata, matasa da waɗanda ba su da aikin yi. So ire-iren waɗannan mutane ba a wasa da su. Idan ka tsire ne yanzu wallahi da wuƙa ka ce in ban haɗi project guda da Kabiru Marafa ya ba za ka yanke ni, wallahi sai dai ka yanke ni. A garin Gusau wallahi ban san shi ba. Project dai na Marafa wanda ya samar na ci gaba, in ba sola ba, ga sola banza wadda da 25,000 ɗinka kana isa ta ƙofar gidanka. A ce dai project, duk surutun gada ya zuwa majalisa ana ganin shi yana ɓaɓatu yana ni, duk ɓaɓatun da yake da an ba shi position cikin majalisa a wani mai baki bai sake ba. Don muna ganin majalisa ta tara yadda aka yi, ta takwas ce ko ta tara, lokacin Bukola Saraki, ana ɗaukar abin da na petroleum downstream an ka bashi, shikenan sai ya muyi, ba a sake jin shi ba. So ba irin shi muke buƙata ba. Mutumin da zai tsaya ya tsare manufofinmu da bukatunmu. Yanzu matsalar kashe-kashen nan da ake yi, ba mu ji shi yana hauragiya yana buɗe baki ba kan dole sai an samar da tsaron da ya cancanci jihar Zamfara, dole sai an cilasta ma gwamnatin jihar Zamfara ta yi abin da daidai ko a samu ta state of emergency. Irin wannan ya kamata. So muna kira ga al'ummar jihar Zamfara su yi tokonsu da kwarkwata, su yi iyar da wannan aiki da a gabansu, wanda yan Allah ya so zai zama alkhairi gare su. Sannan abu na ƙarshe, al'umma su sani ita wannan gwamnati ta gadi basusa na kusan naira biliyan 300 za ta gada kai. Sannan kuma ba wasu kuɗi aka bar mata a ƙasa ba. Sannan jihar ba ta da hanyoyi na internal generated revenue. So shi wannan bawan Allah dole sai an ba shi uzuri. Ba buƙata ba ce ta yanzu yanzu a ce kowa su ya kai kuɗin da ya kaso ya samu gwamnati ya same su, ko mukamin da ya kaso gwamnati ya same su. Akwai mukaman da ba dole ma ba ne a samar da su, sai an yi haƙuri kansu. Zuwa gaba jiha tana yi tana walwalewa, ana ƙara buɗa ta. Amma dai ga yanzu, ga shawara ta, kwamishinoni ma a taƙaita su, masu ba gwamna shawara a taƙaita su, su zama 'yan ƙalilan. Don wasu jihohin za ka ga ba su wuce ƙwara biyar ba ko huɗu, duk masu ba da shawara. To yanzu me amfanin mai ba da shawara mutum tun da shekara 2 ka bi gan shi ba, bai da ɗau kira ne ga waya a ɗauka, bai ma san shiga ido ba in ya gan shi, tun da kila ya biyo wajen tony abin da ɗan majalisa wani ko abin da ya ba da sunan shi. To don haka ko ta wace hanya dai shi dai mai ba da shawara ne, amma babu wani ci gaba da an ka iya tabbatarwa wanda ya samu duk tsawon lokaci. So akan wannan mu muke ganin cewa al'umma su yi haƙuri, su ba gwamnati su ma gwamnati uzuri. Gwamnatin nan tana da manufar samar da ci gaba mai ma'ana. Shi kuma gyara duk inda za a samar da shi sai an yi haƙuri. Ba abu ba ne wanda rana guda yake iya samuwa. A'a, su bi da addu'o'i da fatan alkhairi, da yadda Allah abubuwa komai zai zama daidai.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu kuma ka saurare mu kuma ka ansa goron gayyatar mu.
Masha Allah.
To masu kallon mu da sauran mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Alhaji Bashir Mai Unguwa Gusau, kuma Yariman Jauri, kuma shine Turakin Madawaki, kuma ɗan takarar jam'iyyar AA, ma'ana Action Alliance, wanda ya gudana a 2023. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan, kuma mun ji daɗin wannan ansa gayyata da kanmu kuma da wannan fashin baki. To masu kallon mu sauran mu, nan ma kawo ƙarshen tattaunawa tare da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.